Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da kowa daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Wutar Ƙaiƙayi na marubuciya Sanazziya. Yanzu za mu ɗora. Kada ku manta, idan wanne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 16. Ya isa haka, ta furta tare da buga wayar akan Charles a daidai lokacin Surayya ta shigo ɗakin. Anti Sadiya, lafiya? Surayya ta faɗa tana ɗaukan wayarta. Allah ya taimaka bata fashe ba. Mene ya faɗa miki wanda har ya ɗaga miki hankali haka? Surayya, idan Faruk ya kira ko ya ce ki haɗa mu, kada ki kuma kawo min. Wai lafiya kuwa? Kin dai ji abin da na faɗa ai. Ki fita, ina son na kwanta. Kallonta Surayya ta yi sannan ta wuce. Yaya Affan, ta ambaci sunansa sannan ta ja kujerar dining tana facing ɗinsa. Yaya, na zo maka da wani albishir. An saki Sadiya kuma har ta gama idda. What? Wallahi da gaske, ɗazu wannan ƙawar tawa take faɗa min. Anya mijin yarinyar nan yana da hankali kuwa? Yana kamar baka ji daɗi ba. Na ɗauka za ka yi farin ciki. Haba Lawisa, yanzu sai a saki mutum na yi farin ciki? To mene riba ta? Gani na yanzu kana damar zuwa gurinta. Ni dai duk da haka ban ji daɗi ba, kuma ina fatan Allah ya sa ba ni ne sila ba, saboda na ga soyayyar mijinta ƙarara a idanuwanta. To ai kuma ka san aure rai ne da shi. Haka ne, Allah ya sa ka shine mafi alkhairi. Amin ya Allah. Zan samu na je kuma zan nemi aurenta insha Allahu. Allah ya sa a dace. Amma dai da wuri zaka je ko? A ban sani ba. Gaskiya ko na je ba kai tsaye zan fito ba. Kar fa ka tsaya jan aji a yi mana sakayar da babu ruwa. Hakan ma ba zai faru ba bi iznillah, amma kin san dole sai na ga kamun ludayinta. Haka ne, to Allah ya sa a dace. Amin. Bayan sati ɗaya. Yana saka kaya a mota wayarsa ta fara ringing, ganin Aida ce ya saka ya ɗaga tare da buɗe ƙofar motar sannan ya shiga driver seat lokacin ya furta, "Hello, hi, ya kake? Hope you are in good condition." Ya fatan ke ma haka. Alhamdulillah, har yanzu dai mun ji ka shiru babu ziyara. Wallahi ina ta so na zo, so lectures sun ɗan riƙe ni. Farhan ma tana ta son ka zo ku yi hira. Na ce tunda yau Saturday, let me call you. Na ji ko you are free. Ayya, kin san yanzu haka bana gida, but insha Allah ƙila na shigo gobe. Haba, why not ka zo yau? Yayi late 'cause kin ga dai na ce miki na fita. Ba zan gama abin da nake ba har na samu shigowa. To Allah ya kai mu goben. Amin ya rabbi. Kai tsaye gidan Sadiya ya nufa, sai dai gaban shi na ta faɗuwa. Adireshin ya bi har ya ƙarasa unguwar. Sai dai yayi matuƙar mamaki da aka nuna masa gidan. Kenan da gatanta take auren wahala? Lalle tana son mijinta. Ya fito daga mota yana neman yaron da zai tura ya masa sallama. Mami da Surayya ne zaune a falo lokacin da yaron ya shigo. Wai ana kiran Sadiya. Sadiya kuma? Yaron ya gyaɗa kai. Waye? Wani ne a mota. Jin haka ya saka Surayya taɓe baki. Yanzu haka Yazid ne. Dan na san shi kaɗai ne zai zo gurinta tunda ba fita take ba bare a san ta fito. To mene ya kashi? Ko zuwa yayi ya ƙara ɗaga mata hankali. Wa ma ya san masa? Je ki je ki ji da wacce ya zo. Da ɓacin rai Surayya ta fita, sai dai ganin baƙon mutum ya saka ta yi tiras. Sannu da zuwa, ina wuni? Ta furta tana ƙara kallonsa. A ranta tana yaba kyawunsa. Lafiya lau, Sadiya ko tana nan? Eh, tana nan, bismillah. Ta furta tare da juyawa. A farfajiyar gidan ta ɗauko kujeru guda biyu ta ajiye sannan ta ce, bari na kira wuta. Okay, thanks. Har ta juya sai kuma ta juyo, wa za a ce mata? Murmushi yayi wanda suke ƙara masa kyawu ya ce, baƙo ne. Juyawa ta ta shiga, mene ya kawo shi? Shine abin da mami ta faɗa. Ba fa Yazid ba ne, wani ne daban. Wani kuwa? Wallahi ban sani ba. Na dai shigo da shi, wataƙila ta san da zuwansa. Je ki kira wuta. Da sauri ta wuce ɗakin Sadiya. A kwance ta tarar da ita ta ƙura guri ɗaya ido. Ki fito, kin yi baƙo. Jin haka ya saka ta miƙe tare da faɗin, baƙo kuma? Eh, yana farfajiya. Waye? Wallahi ban sani ba. Baki sani ba kuma kika bashi damar shigowa? Bai min kama da macuci ba. Ki fito dai, mami ma na kiran ki. Tana gama faɗa ta fita. Mami, ga ta nan zuwa, bari na kai masa ruwa. Yana danna waya ta ƙarasa tare da ajiye ruwa a gabansa. Su Najma ba sa nan? Ɗagowa ta yi ta kalle shi kafin ta ce, eh, suna gidan yayarmu. Ok, amma ban san ki ba. But na kuna yanayi da Sadiya. Mene sunanki? Suna na Surayya, kai ma ban gane ka ba. Murmushi ya sannan ya ce, zaki san ni soon. Ok, ga ruwan, bismillah, bari na je. To na gode Surayya. Ni ban yi da kowa ya zo ba gaskiya, ta faɗa tana ƙara tsuke fuska lokacin da Surayya ta shiga. Ai ba zuba ido zami muna kallon ki ba, kuma ba dole sai kin ce wa mutum ya zo ba sannan zai zo. Zama Surayya ta yi tare da faɗin, har na ji mai tambaya, kuma ma he is matured.
Tashi ki je, kar ki bar mutum tsaye shi kaɗai. Jiki babu ƙwari haka ta miƙe ta fita. Tiris ta a lokacin ta gan shi. Ta ji gabanta yayi mummunar faɗuwa. "Ki ƙaraso mana," ya furta yana kallon ta. Bata Musa ba, ta ƙarasa tare jan ɗaya kujerar ta zauna. "Na san kin yi mamakin ganina a gidanku ko?" "Sosai kuwa, dan ban yi tunanin ma ka sani ba. Kin san Bahaushe ya ce mai son ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa." Shiru tai, bata yi magana ba. "Sadiya, ban san kin fito daga gidan mijinki ba, sai yanzu ake faɗa min har kin gama idda." Ji da wasu hawaye masu zafi sun zubo mata babu shiri, ta saka hannu da sauri ta goge. "Ki yi haƙuri, ban san maganar za ta ɓata miki rai ba, da ban yi ta ba. Me kake buƙata?" "Dama nake so ki bani, Sadiya, ina so na aure ki." Murmushi ta yi wanda kana gani ka san yaƙe ne. Dan ka ga malam, ɗan dakata, ta furta tare da miƙewa. "Ba na fidda ɗayan biyu, shigowarka rayuwata ya saka aka tilasta wa mijina ya sake ni. Ba na son ka, kuma har abada ba za ka taɓa mallaka ta ba." Tana gama faɗa ta juya, yana kiranta amma bata tsaya ba. Tana shiga suka kalle ta, sai dai yadda ta wuce da sauri kuma tana hawaye yasa suka gane lallai akwai matsala. "Surayya, je ki duba ki gani ko lafiya." Da sauri ta fita, sai dai a tsaye ta gan shi kamar jiran fitowar ta yake. Daman mami ce ta ce na zo na ji ko lafiya, saboda mun ga Anty Sadi ta shiga da kuka. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Surayya, ban sani ba, amma ko dan babu komai." Murmushi ta sake yi tare da cewa, "Kar ka damu, ka faɗa min ko mami ne." "Surayya." "Na'am." "Maganar gaskiya na kamu da son yayarki, sai dai ita ba ta ni take ba. Gani take kamar ni ne na zama silar fitar daga gidan mijinta." Da mamaki ta ce, "Daman kun san juna ne?" "Eh, amma ba can ba. Na san ta gab da za ta samu matsala da mai gidanta. Amma ai hakan ba zai zama hujja ba. A take mahangar kenan, amma ita yanzu haka take gani. Ka yi haƙuri, insha Allahu zan yi magana da ita, kuma idan har da gaske kake za mu shawo kanta. Zan yi magana da mami." "To shikenan, zan iya samun namba ɗinki da na Sadiya?" "Eh, bara na baka." Karɓan wayar shi ta yi, ta saka masa numbers ɗin. "Akwai kayan da na taho da su na jima, ko za mu je mota ki karɓa?" "To, ba damuwa." Ƙatuwar baƙar leda ne, bata ma san meye a ciki ba, ta karɓa ta yi godiya. Bayan ta gama faɗar duk abubuwan da suka faru, mami ta girgiza kai, har yanzu akwai ƙuruciya a tattare da Sadiya. "Yanzu shi da ya ƙwatar miki ‘yanci shi ke kallo a matsayin maƙiyi?" "Mami, da a ce bai shigo rayuwata ba da duk haka bata faru da ni ba," ta faɗa tana share hawaye. "Shikenan, kina budurwa ma ban miki dole ba, bare yanzu da kike da damar zaɓen mijin aure." Miƙewa ta bar ɗakin. Surayya ta dafa Sadiya ta ce, "Ki jarraba ki gani, wataƙila shi alheri ne a gare ki. Kar ki gaggawa karɓarsa, kuma kar ki gaggawa korarsa. Ki tsaya ki yi tunani sosai, Anti Sadiya." "To shikenan, na gode sosai Suri." "Kar ki damu, Anti Sadi, ga kayan da ya kawo su Najma." "Ok, mun gode." Suna buɗewa suka kayan wasa na yara, sai kuma chocolates da nau'ikan biskit da su ice cream. Lalle wannan da gaske ya zo. Kin ɗauka kashe kuɗi ne so? A'a, amma ai daga cikin sunnonin soyayya akwai kyautatawa. Murmushi kawai Sadiya ta yi, dan a cikin damuwa take. Da sallama ya shiga bedroom ɗin Mommy. "Affan, ka dawo kenan?" "Eh Mommy," ya furta tare da zama yana gaishe ta. "Dama magana nake son yi da kai akan yaran ƙawata da na ce ka je ka gani. Kuma na ji baka ce komai ba." "Mommy, ai bamu gama fahimtar juna ba. Duk da haka ina son dai na san a cikinsu wacce ce ta yi maka." Shiru yayi dan har ransa baya jin son kowacce a cikinsu. Shi a yanzu Sadiya ce kadai a gabansa. "Mommy, akwai wata da na haɗu da ita. So gaskiya hankalina ya fi karkata a kanta." "A cikin Kano? Yaushe muka zo bare har ka fara son wata? Ko shekara ba mu ba." Kanshi ya sauke ƙasa. "Affan." "Na'am." "Ka faɗa min, Farhan ko Aida, wacce ce ta yi maka?" Ya sake yin shiru ba tare da ya ce komai ba. "Kai nake sauraro." "Mommy, na fi sabawa da Aida." "To na baka sati 2, ka je ku fahimci juna da ita. Je ka, na sallame ka." Miƙewa ya jiki babu ƙwari ya bar ɗakin. Yana shiga ɗakinsa ya faɗa kan gado, idanuwansa na kallon sama, ya rasa me zai yi. Tabbas yana son Sadiya, amma baya so yi Mommy musu. Wayarsa ya janyo, ya kira Lawisa, tana ɗagawa bai jira ta ce kuma bai ce, "Lawisa, kina ina ne? Ka san yau evening nake yi, ina asibiti. Ina son ganin ki ne. Kaina ya ɗauki zafi. To ko za ka zo?" "A'a, ban daɗe da dawowa gida ba, kuma a gajiye nake." "Ok, to ko kawai mai magana a waya?" "No, kar ki damu, idan kin dawo gida sai mu yi maganar." Gaskiya yaya, kayan nan sun yi kyau sosai kuma sun dace da Anti Salma. Murmushi Umma ta yi sannan ta ce, "Ai yanzu ne zai san yayi aure, ba waccan sakaran mai farar kafar ba. Yanzu gashi ƙofofin arziki suna ta buɗe masa." Fatima ta yi murmushi sai kuma ta juyar da kai ganin yana aika mata harara. Shi fa ya Yazid.
Har yanzu baya so a faɗa laifin Sadiya. Maryam ta faɗa tana taɓe baki. Ke ki kiyaye ni, kar na sake jin kin furta wata kalma akan Sadiya. An taɓa uwarka ba, ai dole ka nuna ɓacin rai. Ni Sadiyar nan ban san wani malami ke mata aiki ba da ta shanye ka. Shiru yayi bai ce komai ba, ta kuma cewa kuma a cikin satin nan ka je karɓo yaranka, ni zan riƙe kafin Allah ya sa ya auren su koma hannunka. Daman ai yaran ne za su saka ta riƙa tunanin ko ka samu damar zuwa gurinta, to ka karɓo su. Dan lamshe ido yayi yana jin zafi a ransa. Ko baka ji abin da na faɗa ba? Na ji, ya furta sannan ya miƙe. Zan wuce, Allah ya taimaka. Amin, ya furta a sanyaye. Yana fita ya tarar da Lukman tsaye yana jiransa. Yanar ka fito rai ɓaci? Da jikin gate ɗin gidan ya jingina sannan ya ce, Lukman, ji nake kamar na cuci Sadiya. Murmushi Lukman ya tare da cewa, oh, kama ne ma? Ai ka cuce ta. Ni kaina kawai dole ce ta saka nake tare da kai. Na san ba za ka taɓa fahimta ta ba, amma rabuwa ta da Sadiya shine maslaha. A naka tunanin da hangen mara tushe ba. Shikenan dai. Allah ya sa wadda zaka aura ta zame maka mace ta gari. Amin. Amma bana jin zan samu madadin Sadiya a wannan duniyar. Kuma dai bayan sati ɗaya. Tana zaune ta ji shigowar motoci. Haka nan ta ji gabanta ya tsananta faɗuwa. Shigowar trolley da Surayya ta yi ya saka ta miƙe tsaye kafin ma ta yi magana Faruk da Saddiqa sun shigo. Yana ɗauke da Ihsan a kafaɗarsa. Ke dai Allah ya shirye ki, Saddiqa ta faɗa tana hararta. Najma kuwa da gudu ta rungume ta a lokacin mami ta fito. Baƙin Najeriya, sannu da sauka. Murmushi yayi yana sauke Ihsan sannan ya ƙarasa gaban mami ya durƙusa har ƙasa ya gaishe ta. Ka tuno da mu kenan, mami a kullum kuna raina tun ran da na samu kaina. Kuma shine kai ta zaman ka a can. Karatu na so in ƙarasa kuma kewarku ta hana ni zama. Shine nace bari na zo na gan ku sai na koma. Sai da duk aka zauna sannan Sadiya ta ce, yaro sannu da zuwa. Bai tanka mata ba, yayi kamar ma bai san tana yi ba. Sai da Surayya ta ce, yaro ana magana fa, kin ga ki kiyaye ni, kar mu fara tun yanzu. Suna na Faruk kuma ni bana cin miƙe. Ta raka ni ba sannan da zan dawo bata je ta ni ba. Gaskiya dai bata kyauta ba. Ni ma yanzu na gama mata faɗa akan haka, cewar mami. Ita Sadiya bata ce komai ba dan ta yi imani Faruk ya gama raina ta. A ai dole ya raina ki tunda yanzu san ki yake ganin ki yake ma matsayin kanwar shi ba yayar shi ba. Sadiya sai haƙuri. Mikewa yayi tare da cewa, mami, an gyara ɗaki na tun jiya na saka aka gyara ma tas. Bara na je na ɗan watsa ruwa na huta. Ya kamata dai abinci fa. Na ci a jirgi sai dai ko bayan Maghrib. To shikenan, amma fa kar kai bacci, ka san ba a son baccin yamma. Okay. Har ya fara tafiya ya ji Surayya na faɗin, yau Affan zai zo, gara da Allah ya sa kina nan Anti Saddiqa, yana ta so ku gaisa. Wai saurayin Sadiya? Kai Surayya ta gyaɗa, saboda haka Faruk bai ji ta yi magana ba, lokaci guda ya ji zuciyarsa na ɗaci. Sadiya, wai yana da wani aibu ne? A'a anti, amma ni bana son ƴan uwan Yazid da shi kansa su ga kamar na kashe aurena saboda Affan. To ya gani mana, mutumin da ya sake ki babu wani dalili, menene yi masa kara? Ɗan lamshe ido tai kawai, wayarta ta fara ringing ta kalla. Ko shi ne? Eh, to tashi ki fita. Haba, kai tsaye haka babu wani jan aji? Maza ja ajin ya tsinke. Allah ya sa lokacin mami ta bar gurin. Miƙewa ta yi tare da kara wayan a kunnenta ta yi ɗakinta. Lu'u-lu'u shi ne sunan da yake kiranta da shi duk da cewa ba ta so amma ya ƙi ya daina. Sadi, kina ji na kuwa? Eh, ina ji. Oh, shi ne ke ƙyale ni? Ba dai zan yi zuciya ba. Ta furta kawai. Ina ƙofar gida. To ka shigo mana. Ban isa na shigo ba har sai kin min iso. To na yi maka, ka shigo. Na gode Lu'u-lu'u. Bata ɓata lokaci ba ta shirya ta fita, sai baza ƙamshi take. Anti, da alama an fola ba? Juyowa dai ta kalli Surayya lokacin za ta wuce ta yi maganar. Sorry, ta furta tana rufe bakinta da hannu. Ni dai ina jira ya zo ya gaishe ni. Anti, ni fa har yanzu ba wani sakewa ne da shi ba. Za ki sake ai, ta furta tana murmushi. Suna zaune akan kujeru suna taɓa hira, sai dai har lokacin bata sake da shi ba. Ko magana yayi wani lokacin ba ta cewa komai. Sadi, dama ina so na je na gaishe da Anti Saddiqa. So kuma tunda tana nan sai kawai na gaishe ta a nan. Kallon shi kawai ta yi. Ta tabbata ya girmi Saddiqa amma saboda yana da respect baya iya kiran sunanta kai tsaye. To babu damuwa, ta furta a sanyaye. Cikin gida kuwa Faruk yana shiryawa ya fito. Saddiqa ta kalle shi ta ce, na ɗauka za ka ɗan kwanta ka huta. Ki bar hutun nan Anti Saddiqa, gara in zo mu sha hira da ku. Ai kam gara ka zauna ka bamu labarin abroad. Ka ga mu ko kafar jirgi ba mu taɓa takawa ba. Har gara Anti Saddiqa da Mami sun je hajji sun je umara, amma ni da Anti Sadi ne bayan Allah. Murmushi ya tare da faɗin, kuma za ku je insha Allah, ina Anti Sadi?
Tana waje ta yi baƙo. Baƙo kuma? Eh, wanda za ta aura, ka gan shi kuwa? Wallahi handsome, ya fi Yazid komai, cewar Surayya. Tab, Surayya, ke biki san kin kunno mai wutar bala'i a zuciyar shi ba? Bari na je na gan shi. Kai dilla zauna, zai shigo ya gaida mami ai. Ba jira fa, ya faɗa tare da wucewa. Saddiƙa ta yi murmushi tare da faɗin, ke da kika san halinsa? Tun da ya tunkaro su, Sadiya ta ƙura masa ido, don ta san yadda ga ya haɗe ransa sosai. Akwai matsala. Yana ƙarasawa ya kalle ta, mami ta ce ki sallame shi ki zo. Lafiya kuwa? Ni ma ban sani ba. Jita gabanta ya faɗi. Affan kuwa ya miƙa wa Faruk hannu, sai dai ga mamakin sa kawai suka ga ya juya, a daidai lokacin kuma aka turo ƙofa. Shigowar Yazid ya saka Sadiya miƙewa tsaye, shi kuma Faruk ya juyo. Kam masu sauraro, tab ɗijan. Ana wata ga wata. Da alamu za a sha tarna a nan. Kai, ban ma san me zan ci ba. Kawai dai mu haɗe a kashi na gaba sai mu saurara tare da ku. Kada ku manta dai, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ku manta da likes, comment, gyara, tsokaci, yabawa. Sannan ku taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.